بسم الله الرحمن.
Dukkan waɗanda za su ci dukiyar wasu, to Allah subhanahu wata'ala ya hana su su ci dukiyar nan ba bisa gaskiya ba, wato ta haramtacciyar hanya. Hakanan duk wata dukiya Allah ya hana a ci ta ta haramtacciyar hanya. Saboda haka wannan hani ya ƙunshi dukkan musulmi, sannan kuma ya ƙunshi har ina da kowace dukiya. Ubangiji subhanahu wata'ala ya hana mutane sashin su ya ci dukiyar sashi ba bisa gaskiya ba. A dukiyar da za a ci ta ba bisa gaskiya ba ko kuma ta haramtacciyar hanya, wato mataki-mataki ne. Akwai cin dukiya ta haramtacciyar hanya wanda kowa da kowa ya sani. Lokacin da ayat ta sauka, sahabbai suka ji wannan aya, za su fahimci dukiyar da ake nufi, saboda wannan wani abu ne da kowa ya san cewa hanya ce ba halattacciya ba, haramtacciyar hanya ce, kamar hanyar ƙwace, kamar hanyar sata. Wannan kowa ya san hanya ce haramtacciya, ko da ko yana yin ta. To akwai irin wannan, duk wani abin da mutane suka yi ittifaki ko suka yi tarayya akan fahimtar cewa haramtacciyar hanya ce, to wannan shine mataki na farko. Mataki na biyu, abinda shari'a ce ta yi wa mutane bayanin cewa wannan hanya haramtacciya ce, wataƙila suna mu'amala, suna amfani da wannan hanyar wajen su ci dukiyar mutane, ba tare ba lalle sun san cewa haramtacciyar hanya ba ce, amma shari'a ta zo ta bayyana musu cewa wannan hanya haramtacciya ce, kamar ta hanyar riba. Da farko Larabawa a jahiliya suna ɗaukar riba da ciniki duk abu ɗaya ne, babu wani bambanci, yarjejeniya ce. Shi wannan da ya zo yana neman bashi, ka bashi da riba, ya yarda ya karɓa a haka. Saboda haka da yardarsa ka bashi, da amincewarsa, shi kuma yadda zai ƙara maka in ya zo biya. Saboda haka suna ganin wannan babu komai. Shi yasa suka ce innamal bai'u mithlu riba, da ciniki da riba babu wani bambanci, duk abu ɗaya ne. Ko kuma a samu masu mahukunta a ba su rashawa, a ba su cin hanci domin su yi hukunci ga mutum akan abin da bai cancance shi ba. Suna ganin wata hanya ce da za su iya amfani da ita su mallaki abu. To a nan a shari'a ce ta yi bayanin cewa waɗannan hanyoyi duk haramtattun hanyoyi ne, bai halatta a mallaki dukiya ta wannan hanya ba. Ko cinikin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ta mutum ya sai da abin da yake cikin gonarsa, amfanin gonarsa, kafin ya fara ga alamun nunarsa. Ba a yadda mutum ya sai da amfanin gonarsa ba, ko wata itaciya da take 'ya'ya, ta yi 'ya'ya, ya sayar da 'ya'yan kafin alamun nuna ba su fara bura ba, domin a irin haka zai iya sayar da su kuma da ƙarshe su lalace. Kaga ya karɓi dukiyar ɗan uwansa ba bisa haƙƙi ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa: "Ara'aita in mana Allahu thamara bima ya'khudhu ahadukum mala akhi?" Me ka gani idan Allah subhanahu wataala ya hana wannan 'ya'yan, wato itaciyar ta yi 'ya'ya, da menene dan ɗayan ku zai karɓi wato dukiyar ɗan uwansa, ya karɓi dukiyar ɗan uwansa ba tare da shi wanda aka karɓi dukiyarsa ya mori wani abu ba? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a sayar da wasu 'ya'yan itatuwa kafin su nuna alamun nuna. In sun nuna alamun nuna, wannan ya halatta a sayar da su. To kaga wannan duk wata hanya ce ta aklu amwalin nasu bil batil, cin dukiyar mutane ta haramtacciyar hanya, amma shari'a ce ta yi bayaninta. Inda an bar mutane za su ɗauka cewa wannan babu wani abu, ai hanya ce ta neman kuɗi, hanya ce ta samu. A martaba ta uku ko mataki na uku na al'aklu amwalin nasu bil batil, hanyoyin da malamai suka yi bayani, wanda suka yi istinbatin su, suka ciro su daga usul na shari'a, ko daga alkitab da sunna, ko ɗaya daga cikin waɗannan al'aslai ɗin, ta hanyar kiyasi, ta hanyar bayanin wajihin fuskar wannan hukunci, su ce abu kaza da mutane suke mu'amala da shi bai halatta ba, saboda yana cikin, zai shiga ƙarƙashin garari, zai shiga ƙarƙashin kaza, zai shiga ƙarƙashin kaza. To kaga wannan malamai ne suke bayani, wasu su ƙuntata abin, wasu su buɗe abin, su buɗe abin. Ko a cikin mazhabar Malikiya, tsakanin Ibn al-Qasim da al-Ashhab, za mu ga Ibn al-Qasim ya fi faɗaɗawa wajen shigo da abubuwan da za su shiga ƙarƙashin aklu amwalin nasu bil batil, amma za mu ga Ashhab daga cikin malaman Malikiya ya fi ɗan takaita abubuwa. To kaga wannan mataki ne na uku. Mataki na farko wanda kowa da kowa ya sani, duk mai sauraro in aka ce masa cin dukiya ta haramtacciyar hanya ya san wannan.
Mataki na biyu wanda shari'a ce ta yi bayani, wataƙila ba dan shari'a ta bayyana hakan ba mutane ba lalle su gane ba. Mataki na uku kuma shine wanda malamai suka yi bayani cewa wannan abu yana cikin aklu amwalin nasi bil batil. Hakanan dukkan wata mu'amala da za a yi ta ba bisa ka'ida ba ta dukiya za ta shiga ƙarƙashin wannan aklu amwalin nasi bil batil, kamar wanda zai shigar da algus a cikin harkar cinikinsa ko sayansa da sayarwa, ko a cikin harkar aiki, an ba shi aiki amma ya yi aikin ba bisa yadda aka yi sharaɗi da shi ba, wato ya ojoro a cikin wannan aiki. To shi ba abin da ya samu ya ci ta hanyar wannan aiki ya ci aklu amwalin nasi ne bil batil, ya ci a dukiyar mutane ta haramtacciyar hanya. Haka nan kamar mutumin da zai ɗauki ma'aikata su yi masa aiki, su gama masa aiki ya ƙi biyan su, to dukiyar da ya ƙi biyan su wanda haƙƙin su ne, to wannan dukiya in ya ci ta ya ci aklu amwalin nasi ne bil batil. Ko kuma wanda za a bashi aiki a yi da shi ga yadda za a yi aikin, a yi yarjejeniya da shi ga samfurin aikin, ga kala aikin, ga yadda ake so a yi shi, amma sai ya yi shi yadda ya ga dama, ya yi kwange a cikin wannan aiki, to shi ma dukiyar da zai karɓa a nan ta shiga cikin aklu amwalin nasi bil batil. Ko kuma wanda zai karɓo wata dukiya akan wani abu na ibada wanda ake yin shi dan Allah, amma ya sanya sharaɗin a biya shi dukiya domin ya yi wannan abu, kamar mutumin da zai ce a biya shi dukiya ya addu'a, kaga wannan aklu amwalin nasi ne bil batil, shin dukiyar mutane ne ta hanyar da bata halitta ba. Ko ya ce a bashi kuɗi zai yi saukar alqur'ani, saukar alqur'ani karatu ne, ibada ce, to idan mutum ya nemi kuɗi ya ce zai yi amma a biya shi, to wannan yana cikin aklu amwalin nasi bil batil. Ko mutum ya je ya karɓi haƙƙin da yake ba nashi ba, wani abu ne wanda aka keɓance shi saboda wasu wanda suka cancanci wannan haƙƙin, amma shi ya je ya bi wata hanya shi ma a saka shi ciki, kamar yadda muka sani da yawa ana yin haka. Wani lokaci in an yi gobara, Allah ya tsare mu ya kiyaye dukiyoyin al'umma, sai kaga cewa wanda abun bai shafe shi ba ya je an sa sunan shi domin a bashi. To wani aklu amwalin nasi bil batil, ya tabbata abin da ya karɓa ta wannan hanya ya ci wuta, ya ci haram. Kada ya ce ai kuɗin gwamnati ne, saboda haka ni ma kuma ƙarƙashin wannan gwamnatin nake, kuma gwamnati ce azzalima, suna kaza suna kaza, haka ba laifi ni ma in azzalunci. To iya haka ya ce aklu amwalin nas ne bil batil. Ko kuma ga abin da aka ce kowa a bashi, kasan da aka yarda a bawa kowa, shi ya bi wata hanya ko ta sanayya ko ta cin hanci ko wani abu a bashi fiye da yadda ya kamata a bashi. Wani abu ne an fito da shi an ware, aka ce to kowa ga abin da ya kamata a bashi, kowa in ya zo a bashi wannan, shi ya biyo a bashi ya sake biyo wata hanya a ƙara masa. To wannan ƙarin da ya karɓa duk ya shiga cikin aklu amwalin nasi bil batil. Saboda haka duk wata hanya da za a bi wacce take karkatacciyar hanya ce domin a samu dukiya ta wannan hanyar, to ta shiga ƙarƙashin wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil.